Allah ka tsare mu, ka kare mu da ganin hayakin wuta bale shigarta. Bisirri la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin ya rabbal alamin. Yanzu abu na gaba, duba da duk wanda yake a wannan wuri akwai wata hidima ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar da take gaban shi, amma saboda muhimmancin wannan taro kowa ga ya kamata ya ajiye hidimar da ke gaban shi domin ya halarci wannan taro. So akan wannan naga ya cancanta duk wanda yake a wannan wuri a yi maraba da shi. Wanda zai yi wannan aiki shine Alhaji Umaru Musa Bodinga, National Coordinator na wannan kungiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawalle Shatiman Sokoto, wanda mai girma distinguished Senator Lawali Hassan Anka ɗan iya sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma yake wakilta. Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, wanda Alhaji Naziru Ibrahim ke wakilta. Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gumi Bukkuyum a majalisar tarayya ta ƙasa, Injiniya Suleiman Abubakar Gumi, babban malaminmu Sheikh Tukur Sani Jangebe, sauran shugabanni na wannan ƙungiya ta ƙasa, musamman abokina sakataren ƙungiya na ƙasa Isa Hassan Mai Madara, mai girma Director General na Sustainable Development Goals ta jihar Sokoto kuma National Organizing Secretary na wannan ƙungiya Haliru Abubakar Sifawa, mai girma coordinator na ƙungiyar Concerned Citizen for Good Leadership and Sustainable Development Initiatives ta jihar Zamfara, Honorable Murtala Isiyaka Jangebe, kuma Director General a gidan gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Sama'ila Funtuwa, wanda ake ya samu wakiltar Alhaji Balan Bayis mai arewan Gusau, sauran shugabannin da annan tare da mu na mata ƙarƙashin shugabancin shugaban mata ta ƙasa, sauran membobi waɗanda suka zo daga wasu jihohi da National Exco da sauran jama'ar da annan tare da mu, maza da mata, assalamu alaikum. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan wuri yau, wannan rana, don ƙaddamar da shugabannin wannan ƙungiya ta Concerned Citizen for Good Leadership and Sustainable Development Initiative ta jihar Zamfara, wanda Allah da yadda ta da amincewa ta ya hannanta shugabancin wannan ƙungiya ga Murtala Isiyaka Jangebe, wanda ƙari na ga aikin da Allah kuma ya azama na gwamnati, wanda shine Director General na gidan gwamnatin jihar Zamfara. To kaɗan daga cikin tarihin wannan ƙungiya shine, idan kuka diba sunan wannan ƙungiya, ana nuhin 'yan ƙasa waɗanda ke ƙoƙarin ganin cewa an samu shugabanci ingantacce sannan kuma da ci gaba mai ɗorewa a tarayyar Najeriya. Matan waɗanda suka zanna suka yi tunanin wannan ƙungiya sun yi shi ne akan sanin irin matsalolin da Najeriya ta samu kanta ciki yanzu. Dama babban matsalar mu ita ce mu yi ƙoƙari a kowane mataki ya kasance in za a ba da jagoranci a ba mutumin ƙwarai. Ba muna maganar mataki na zaɓe kawai ba, ba muna tunanin mataki kawai wanda gwamnati ke naɗa ba. To abinda muke nufi yau ko sarauta za a baka, to ya kamata a tabbatar da cewa kai da za a ba sarauta wagga ta karrama wanda sarakuna ka bai, a tabbatar da cewa wanda za a ba ita mutumin ƙwarai na.
Muna cikin matsaloli waɗanda Najeriya na buƙatar duk wadda za a naɗa wani ya kasance an samu tunan ƙwarai, ba don komi ba, don mu samu tashi da bisa wadda muke bisa gare ta yanzu. Baya ga an samu shugabanci na ƙwarai, abinda kowa zai zo mai ga rayuwa ta shine a samu ci gaba. To ci gaba ba samun ci gaba adda wuya ba, a'a, ƙaƙana za a yi ci gaba in an samu shi dore. Abinda a ɗorewar ci gaba shine idan kana shugabanci, Allah ya ƙaddari tenuwar ka kai ƙarshe ko kuma wa'adin mulkin ka ya ƙare, maimakon aikin da ka faro wani in ya taho duk ya roshe shi ya fara nashi. To abinda muka son mu yaɗa waɗannan manufofi shine dukkan wanda Allah ya ƙaddara da samun jarabawa da ƙarewar tenuwa bai yi da ayyukan da ya ɗauko ba, to wanda Allah ya ba wannan gurbi nashi, to in ya taho akwai buƙatar shi ya iya da waɗannan ayyuka sannan shi tunanin fara nashi. Abin da ya sa muka yi wannan tunani saboda tunanin cewa ayyukan da ake bari abandon sun yi yawa. Za ka cimma wani ya fara gina makaranta a wani gari akan buƙatar al'umma, amma da zarar an ce tenuwa ce ta ƙare ko kuma a'a bai biɗi ko matsaya takara ba, in wani ya taho shi na da niyyar gina makaranta, amma dai ya haifin shi ba wannan ba a ƙare ba, shi ko shi zo shi fara tashi. Kaga inda an ka tashi na an ka sauka. Saboda haka na sa wannan ƙungiya muka yi zanne muka yi tunani cewa yana da kyau a ƙirƙiro ta a matsayinmu na 'yan ƙasa don mu hita mu bi dokoki da ƙa'idodin da gwamnati ta shinhiɗa waɗanda an ka yadda a yi amfani da su don wayar da mu mutane kansu akan cewa mu hito ƙwanmu da kwarkwatanmu duk wadda mun ka samu wadda addade mu ba da shawara yadda za a yi a samu shugabanni masu inganci mu. Misalin wannan irin waɗannan abubuwa da aka yi ta samu, mutum ya sani babu hikimar da ta yi a fara aiki a isai. Kuna gani jagoran tafiya ta yanzu na tarayyar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, wasu ayyuka da ya isko duk ya ishe su, kuma suna nan talaka na ta amfani da su. Babu kyakkyaftawa. Shi kai ne mai girma gwamnan jihar Zamfara wannan wanda muke abin nan a gare su, shi ma ya irin waɗannan ayyuka ya yi su, suna nan mutane na ta amfani da su. In ma ka tafi makwabta a nan Sokoto, shi ma ya irin waɗannan, shi ma mutane na ta aiki da su. To idan aka ce duk aikin da aka fara wani ya toro shi shi kai shi nashi, to an samu matsala. So abinda muke so mu hidda wani bambance-bambance, ko da bambance-bambancen siyasa gare mu da ra'ayuka, don Allah mu fara sawo Najeriya cikin zuciyarmu da garuruwanmu da unguwanninmu da mazaɓunmu da mutanen da muke wakilta. Wannan shi ne. Baya ga wannan, wannan ƙungiya, baya ga wannan, wannan ƙungiya mun yi tunanin mu zanka zaƙalo wasu mutane waɗanda suka taka wata rawa wurin kawo canji ga rayuwar al'umman mutanen da suke wakilta. Akan haka duk inda muka zo muka kaddamar da shugabanni, muka zaƙalo wasu mutane hitattu don mu zo mu karrama su. Abin da yasa muke karrama su, na farko mu nuna appreciation, godiya ga irin ɗawainiyar da suka biyo suna yi, sannan kuma mu sa wasu su yi koyi da su kansu bi a yi musu irin wannan karramawa, su ma su tashi su yi irin nasu ayyuka. Sannan kuma ya zama ƙalubale gare su cewa to tun da an ka karrama ka akan kaya kaza, to ya zama wani sabon shahi gare ka na ka rufe ka koma buɗe wani shahi ka ci gaba da ayyukan da mutane za su ƙaruwa kuma su yi walwala. So wannan shi ne sa muke zaƙalo mutane su ma mu taho mu karrama su. Wannan ƙungiya ta mu ta Concerned Citizen, wadda yau Allah ya kaddari mukan gaba muna kaddamar da shugabanninta a nan jihar Zamfara. Ina son faɗa ma dukkan wanda ya zo wurin ga a jihohi 36 na tarayyar Najeriya, ko ina muna da branch, ko ina tana da chapter, sannan muna da national headquarter a Abuja. Alhamdulillahi, mai girma distinguished Senator Lawali Hassan Anka shine chairman board of trustee na wannan ƙungiya na ƙasa. Kuma duk inda muka tafi wurin ganin cewa an dai tukun assasa wannan ƙungiya, sannan an ƙaddamar da ita, da shi muke tafiya. Shi abinda akwaɗe ne, duk lokacin da an ka ce ana buƙatar shugabanci na gari, to shi ya haso ya shiga gaba wurin biɗi shugaba na gari. Akan haka na sa Allah ya shaida ya sani duk inda mun ka tafi tare da shi muke tafiya. Ƙari ma da ƙari gaba ɗai da muna biɗan national headquarter wadda za mu yi a Abuja, wallahi shi ya ba mu office. Yanzu haka wannan headquarter ta wannan ƙungiya, distinguished Senator Lawali Hassan Anka shi ya ba mu shi a birnin tarayya Abuja. Kuma nan ne muke coordinating ɗin affairs na ainihin ita wannan ƙungiya. Daga ƙarshe, wannan ƙungiya ya zama wajibi gare mu duk inda muka zo muka yi irin wannan taro mu yi kira. Abinda a kira dukkan hitintunu An ƙare dai ƙasanmu ko kuma ɓangaren wani arewa ya fi komi zama cikin jarabawa. To don Allah, abin da muke so, muna kira ga waɗanda adda kawa ta gwamnati ko a kawa ta ba da shawara, don Allah yaranmu ƙanana waɗanda muke ɗauka muna kai nursery school ko kuma muna sa su primary school, don Allah duk sanda za a sa yaro ko ku yi creating cikin syllabus na karatu a firamare a zanka sawa da ilimin ƙere-ƙere, gyaran agogo, mason, kahinta, yin kushin-kushin, yin walda. Ya kasance yaro tun yana firamare, sadda duk ya taso da makarantar boko ya yi wanka ya tafi ta Allah, in ya dawo wurin walda ya yi, bai da lokacin da zai tahiya ya zo ya yi zanne ana koya mishi mayagun ɗabi'u har ya fi ƙarfin uwaye ne. Sannan kuma zai tashi tun harko yana da discipline na zuwa shi iya ƙera wani abu. Irin su ne ke tashi suna gyaran agogo, ko da su haƙa da sakandare sun kai wajen ma agogon ma suna iya yi ne. To amma in kace sai mutum ya yi digiri ya ƙare sannan da haka tunanin ka koya mai ilimin ƙere-ƙere, bayan kai ne ya riga ya yi lodi, abubuwa sun yi yawa, ya fara tunanin bare ya je shi aure, bare shi mi, ko ka cusa mai wani abu bai shiga. Amma tun firamare ka cusa mai ra'ayin ƙere-ƙere, ya kasance yana iya ƙera wani abu tun yana ɗan cito. In ya zama mai discipline, duk inda ya tafi zai yi tsaye cewa lalle ya tabbatar da ya amfani kai ne. Ba za a gane wurin yawon bara ba, ba za a gane cikin harkar ta'addanci ba, bai ma da lokacin da zai zanna har a koya mai wata bakar ɗabi'a wanda zai sa da shi da uwaye ne su kama ja in ja. So muna kira ga gwamnati, idan wannan shawara da muka bai ta yi daidai da tsari na gwamnati, to don Allah a yi ƙoƙari yaran mutum suna yan cito a koya musu sana'a. Sana'a ita ce kuma ta ƙere-ƙere. Wasu ƙasashe da yawa sun ci gaba akan haka. Za ka cimma wata ƙasa ya irin 'yan hitintullun gada aka yi da wasu handset handset, duk 'yan firamare school na kai su. Amma mu nan ga sai haka dan sakandare ya yi zanne ya ƙare, sau ya kai sai ya yi digiri ya je ya kama aiki, sannan ya to ya yi tunanin kuɗi zai samu. To ya haka iya samun kuɗi baka da sana'a yi, baka da aikin yi? So ina kira ga mutane, idan wannan shawara da muka yi ta yi daidai da irin tanade-tanaden da hukuma ta yi na ilimi, to don Allah a yi tunanin yadda za a yi a gwama ilimin zamani, a haɗa shi da ilimin ƙere-ƙere da kuma ilimin mu na addini. Wannan shi zai taimaka mana mu samu al'umma na gari waɗanda za su zama amfani gare mu, su zama amfani ga ƙasarmu, ya kasance ƙasarmu ta ci gaba. Daga ƙarshe kuma muna kira don Allah jama'a kowa ya tashi mu yi ta addu'a. Wannan ƙasar tamu, shugabanninmu suna iyakan yin su wurin ganin cewa sun ba mu abubuwa ingantattu, musamman game da harkar tsaro. To amma abubuwa ne waɗanda Allah ya kawo, abinda suke buƙata addu'a. Ba sai an yi taro aka addu'a ba, ko kai ɗaya kana iya tsaya ka yi addu'a. Mu yi ta addu'a. Waɗannan shugabanni da Allah ya ba mu waɗanda ke ƙoƙarin ganin cewa sun hishe mu cikin irin waɗanga matsaloli da ƙasar nan take cikin, mu yi musu addu'a Allah shi kama musu. Su kuma waɗannan da ake tausa suna ɗungujewa, Allah shi muna maganin su. Da fatan Ubangiji Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Jawabin national coordinator kenan, Alhaji Umaru Musa Bodinga. A cikin jawabin shi ya ɗauko wata muhimmiyar maganar gaske, wanda kuma na yi imani da dole ta saye ta saboda ƙarya ce ta riga ta ƙare. Na taɓa jin minista Sheikh Pantami ya ce a China sun rage kusan jami'o'i 600 an mai da su skill acquisition centers. Saboda lokaci ya yi yanzu da abin da ake magana ba kwali ake magana ba, a mi za ka iya yi. Sai a waye gari ni digiri gare ni, wanda a ƙasa gare ni certificate garan shi ya iya aikin shi ya ƙaryan ma'aikatan, amma ni kawai yana da kwan digiri amma ban iya abun ba. So lokaci ya yi na magana what you can you produce, shi aka labari mi kaka iya yi, ba mi ka je ka samu a matsayin takarda ba. Wannan magana magana ce mai matuƙar muhimmanci a ƙara taɓa ma national coordinator. So an umarci ni da cikin muhimman mutanen da za a karrama, ana buƙatar su dawo wannan wuri nan gaba kenan. Akwai Honorable Aminu Sanin Jaji, wakilin shi. Akwai Honorable Anas S. Fada, shi ma wakilin shi, sai dawo nan gaba. Akwai Honorable Sadiya Umar Faruk, wakilin ta, shi ma ya dawo nan gaba inda za a gan shi. Alhaji Bagobiri ko? Sai Alhaji Hamisu Hamso, shi ma wakilin shi na san yana nan wurin. Sai kuma Dr. Bashir Maru, activist.
Shi ma sai ya zo nan ya zauna. Honorable Anas da kanshi yana a wannan wuri. Da Allah ta ba mu Honorable Anas. So abu na gaba shine kaddamar da wayannan shugabanni wanda national coordinator ya ambata a wannan wuri. Kamin in gayyato a baristan da zai kaddamar da su, zan fara kiran sunayensu ɗaya bayan ɗaya domin su fito a nan gaba kowa ya su. Akwai Honorable Murtala
Ai gaito kan.
Babangida.
Live so.
Ya ba su bala.
Ai kuka live.
Wani kallo na wani kallo na ga kama
Okay, to bakin ne wani. Ko wancan mai abun ga to ai ka san maya ne social media ne. Ana sara musu maya ne in kai wasa.
Honorable Murtala Isaka Jangebe, State Coordinator. Can ƙarshe. Next is Honorable Yahaya Musa Waziri Tsafe, Deputy State Coordinator. Mustapha Hassan Musa Gusau, Secretary. Mustapha Hassan Musa Gusau, Secretary. Habibu Mai Nasara Nasarawa, Assistant Secretary. Honorable Nura Dahiru Birnin Magaji, Sakataren Kuɗi, wato Financial Secretary. Honorable Nura Dahiru Birnin Magaji, Sakataren Kuɗi, wato Financial Secretary. Sai Honorable Falalu Lawali Ƙaura, mai zikiri ko? Assistant Financial Secretary. Comrade Babangida Umar Zurmi, Publicity Secretary. Comrade Babangida Umar Zurmi. Wake wakilta shi? To zan wakilce shi kenan. Zan wakilci Comrade Babangida Umar Zurmi. Honorable Ubaidullahi Hayya Kaura, Assistant Publicity Secretary. Honorable Ubaidullahi Hayya Kaura, Assistant Publicity Secretary. Honorable Manir Halilu Anka, Sakataren Tsare-tsare, Organizing Secretary. Sakataren Tsare-tsare, Organizing Secretary, Honorable Manir Halilu Anka. Honorable Mansur Yahaya Nasarawa, Mataimakin Sakataren Tsare-tsare, Assistant Organizing Secretary. Sai Honorable Mubarak Jabbi Maradun. Honorable Mubarak Jabbi Maradun, Auditor. Nura Jeka da Maru, Mataimakin Auditor. Siraji Usman Haske Esquire, Legal Advisor. Siraji Usman Haske Esquire. Honorable Nasiru Abubakar Zurmi, Assistant Legal Advisor. Honorable Hajara Usman Bungudu, Shugabar Mata, Women Leader. Honorable Hajara Usman Bungudu, Shugabar Mata, Women Leader. Hajiya Maryam Dan Fuloti, Hajiya Maryam Dan Fuloti, Assistant Women Leader. Rabiu Abubakar Emir Gusau, Youth Leader. Rabiu Abubakar Emir Gusau, Youth Leader. Sha'aban Lawali Anka, Mataimakin Shugaban Matasa, Assistant Youth Leader. Honorable Abubakar Makau Damri, Welfare Officer. Honorable Abubakar Makau Damri, Welfare Officer. Alhaji Abubakar Ladan, Assistant Welfare Officer. Alhaji Abubakar Ladan, Assistant Welfare Officer. Honorable Jamaluddin Kabir, Director Contact, Director Tuntuba. Honorable Jamaluddin Kabiru, Director Contact, Director Tuntuba kenan. Ibrahim Bello Gusau IBG, Director Media, Director kafofin yaɗa labarai ko yaɗa labarai.
Ibrahim Bello Gusau IBG, Director Media. Muktar Ɗan Iya Shinkafi, mataimakin daraktan kafofin yada labarai. Muktar Ɗan Iya Shinkafi, Assistant Director Media. Honorable Salisu Isa Ɗan Gulbi, mai ba da shawara na musamman na ɗaya, Special Advisor 1. Honorable Abubakar Lawali Gusau, mai ba da shawara na biyu, Special Advisor 2. Honorable Hussein Aliyu Mafara, mai ba da shawara na uku, Special Advisor 3. Honorable Biliya Aliyu Galadima, Ex Officio 1, dattijon ƙungiya na ɗaya. Muhammad Abdullahi Bakura, dattijon ƙungiya na biyu, Ex Officio 2, da kuma Lawali Chuwa, Chuwa ne ko Chuwa? Chuwa Gumi, dattijon ƙungiya na uku, Ex Officio 3. Honorable Umar Aliyu Gama Giwa, ma'aji, Treasurer, kusan shi ne ma na biyar, tsallake shi ne ba da gangan ba, mai girma ma'aji, ina neman afuwa. Da wannan zan kira Barista Aliyu Muhammad domin ya fito in hannunta mashi abin magana ya kaddamar da su. Barista.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Canza abin Solomon.
Ai da nan ya dawo ya yi. A'a. Da nan ya dawo. Kana ce ma a'a. Kuma kai aikin nan da kai ka ce ya ɗauka.
Can za ka Can za ka
Yawa. Za ka bani tsakiya yawa.
Na Nasiru. Ok, to ka canza can? Let me be here.
Farko dai muna miƙa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan taro mai ɗimbin tarihi don ku ɗauki rantsuwar shiga offices ɗinku kamar yadda tsari ya tanada. To, alhamdulillah, za ku taking oaths guda biyu. Oath na farko shine oath of allegiance, and then akwai na biyu kuma shine oath of office na kama aiki kamar yadda muka sani. Za ku riƙa faɗin abin da na faɗa kamar haka. I swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Concerned Citizen for Good Leadership and Sustainable Development Initiative, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Concerned Citizen for Good Leadership and Sustainable Development Initiative. So help me God. Na farko ke. So na biyu, kamar yadda na ambata a farko, Shine oath of office. Then I swear that I will be faithful, execute the office of the state dash dash or discharge the functions of concerned citizen for good leadership and sustainable development initiative. And I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of Concerned Citizen for Good Leadership and Sustainable Development Initiative, and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of members, the concerned citizen.